Sunana Babaji Sale, ni direba ne, ni kuma ciyaman ne. Akwai abin da ya faru a nan gurin a hanyar Kano Express. Abin nan custom sun tare direban dusa, dusa ne kuma a mota, ga tamfal a buɗe, sun ga komai da komai, har sun tsaye da shi ya tsaya. Da ya tsaya ya nuna musu, har suka karɓi waybill, suka duba suka gani. Da suka gani suka ce tafi, suka bashi waybill ɗinsa, tabbatan cewa dai sun sallame shi kenan. Ya tashi kenan yana tafiya, sai suka biyo shi a mota, suka zo suna ce masa ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya. Ya ce to me yake faruwa ne? Wai in bai tsaya ba za su harbe shi. A maimakon su duba ko tayan baya ko tayan abin nan, sai suka duba tayan gaba suka harbe. Domin kuma a namu ka'ida na dokan mota, idan aka harba tayan gaba an yi niyan kashe ka ne gaba ki ɗaya. To mu muna roƙon gwamnati ta duba mana abin nan. Mu gaskiya direbobi muna shan wahala a Najeriya. Saboda muna shan wahala, da ka ji da mai mota ne ko ka ji da iyalinka ko ka ji da waye. Yanzu nan gurin akwai wanda ya kwana biyu, akwai wanda ya kwana ɗaya, wayansu dabbobi ne a ciki, wayansu menene wanda za a je a ci abinci da iyali. Amma ina wannan abin tun jiya kusan 11.
Sunana Aliyu Abdulhamid. Ni ne mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na Kano da Jigawa Area Command.
Na hukumar kwastam?
Na hukumar kwastam. Eh, muna da masaniya saboda mun samu rahotanni na sirri na game da wannan motan ta ɗauko kayan laifi. To kuma bayan da suka tsaye da su, suka tsaya, suka duba, da ta tashi, bayan tashinta a lokacin kuma aka sake ganowa ita ce motar nan dai da ake son a tare ta da ta ɗauko kayan laifin.
To kamar wane kayan laifi kuke zargin su da shi?
Muna tare, muna abubuwa ne dai na kayan laifi wanda gwamnati ta haramta su shigo cikin ƙasarta. Bayan ta tafi an bi su aka tsaye da su ba su tsaya ba. To abin da ya kawo wannan matsalar da ta faru ke. Hakikanin gaskiya in ka kalli yadda situation yake na ƙasar nan gabaki ɗaya akan harkar tsaro, a lokacin da wannan abin ya faru, in har mutanenmu za su tsaya a wannan wurin, to abin zai lalace, ba zai kyau ba. Su wannan mutanen za su taso. In ka lura, mutanen gari za su shiga musu. Kuma wanda ke zaune a matsayin shi na jami'in tsaro yana tsaye da bindiga a hannun shi, da ba zai tsaya wani ya dake shi ba haka kawai, ko ya ɗau dutse ko adda ya bi shi ya sare shi ba. Kaga daga nan in suna tsayen abun matsala za a samu, zai lalace, an samu raununnuka da yawa a wurin.
Upon receiving this information, we immediately started our investigation, and some of the reports we gathered at the end of the day was that the driver of the said trailer was stopped and he refused to actually stop. And that was why the officers actually shot at the tire of the trailer so that the driver of the trailer can actually stop. Unfortunately, we don't know how they come about it. They intend to take laws into their hands to barricade the road to show their grievances that customs officer shot at their tires. And what we are trying to establish for them, because we've engaged the Nigeria Police Force, Kano State Command, to also intervene, because we don't want any form of confrontations. If officers should remobilize to go back to the scene to say, okay, we want to go and calm, in the process of trying to calm the whole situations, citizens could still take laws into their hands, start throwing stones and making all kinds of funny attitude. So these are the reasons why we decided, okay, to control situation of the things over there. Let's involve the Nigeria Police Force, discuss with them what do they want. And the report we got back was that customs need to fix their tire. And as I usually said, custom is not just here in Kano or anywhere in the country to collect revenue and suppress smuggling activities. We're also here to facilitate trade. So our roads cannot be blocked, and we are saying we are facilitating trade. So we said, fine, if it is because of the short tire, we'll fix that tire. But we will also appreciate if they can also come forward and lodge their complaint. If what they are carrying, if what they claim to carry is what they have in the trailer, why are they resisting not to be checked? So it calls for suspicion. So I just want to plead to our citizens to To try as much as possible to be law abiding.